حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحابه وآل بيته وأنصاره والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن مولانا القطب المكتوم الخاتم المحمدي الشيخ أحمد بن محمد فتح تجاني رضي الله عنه، وعن غوث وقته وفريد داره صاحب الفيضة الإبراهيمية الشيخ الحاج إبراهيم بن الحاج عبد الله الكولخي تغمده الله برحمته. الحمد لله القائل: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. القائل: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله. القائل: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. وصل اللهم على سيدنا محمد القائل: المرء مع من أحب، القائل: من أحبني كان معي في الجنة. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yawwa, masoya Allah, masoya Annabi Muhammadu, masoya Shehana Ahmad Tijjani, masoya Sheikhul Islam, da duk wanda ya samu halartar wannan gayyata, wanda ba abin da ya tara mana sai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi kuma yana cewa duk wanda ya so ni muna tare da shi a gidan aljanna. Allah ya sanya muna tare da annabi a cikin gidan aljanna kamar yadda ya faɗa. Allah yana da baiwa da yawa wanda yake mutane iri-iri, amma dukkan su ba su kai baiwan ya baka son annabi ba, ya baka begen manzon Allah, ya yi ka mutum musulmi, ya yi ka cikin al'umma annabi Muhammadu. A cikin halitta ba Allah ba halittar da Allah ya girma kamar ɗan adam. Razaqnahum min at-tayyibati. A cikin ɗan adam ba wanda ya fifita kamar annabawa. A cikin annabawan wasu sun fi wasu, manzannai sun fi sauran annabawa, ulul azmi sun fi sauran annabawa. A cikin ulul azmi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi kowanne daga cikinsu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, kafin zuwansa duniya duk duniya za cika da labarinsa. Babu wani annabin da ya zo bai ba mutane labarin zuwan annabi Muhammadu. Tun daga kakanmu Adamu alaihi salam da aka halicce shi aka ce ya zauna a aljanna, ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula min haythu shi'tuma wa la taqrabu hadhihi shajara fatakuna min az-zalimin wa azallahuma. Da ya ci itacen, Allah ya ce ya fita. Ai da tunan annabi ya tawassuli ya ce Allah ka gafarta mani dan babban bawanka annabi Muhammadu. Ya tambaye shi ina ka san shi, ya ce ai kana daga kana gama halitta na naga al'arshi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na san ba wani halitta da za ka halitta ka haɗa sunansa da kai in ba annabi ba wanda ya fi kowa ba. Allah ya ce ma annabi laulahu ma khalaqatuka, kai ma in ba dan in sanar da kai Muhammadu ba da ban halicce ka ba. Ya ci itace, ya nemi gafara, Allah ya gafarta masa. Ya sauka duniya, kowa ya sani a tarihi yana gaya mana, mala'iku suna sahu a bayansa, ya ce me suke gani? Aka ce hasken jikan ka annabi Muhammadu ne. Ya ce a sa mashi a goshi shi ma ya dinga kallon mala'iku, aka sa a yatsansa. Haka nan dai Allah ya dinga yi. Yana ta gaya mana abubuwan da yake faruwa da idan an saba ma Allah halakarwa yake yi. An halakar da mutanen annabi Nuhu da ruwa, an halakar da mutanen annabi Lutu da wuta, an halakar da mutanen Adawa, waɗansu mai da su birai, saboda annabinsu ba sunan shi Muhammadu ba. Amma da annabi Muhammad ya zo, Allah ya ce kai wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sai Allah ya canza komai na annabi ya zama daban, shi daban a cikin annabawa. Sunansa Muhammadu, daga sunan Allah Muhammadu, sunansa Nuru, sunan Allah Nuru, sunansa Hadi, sunan Allah Hadi, sunan Annabi Ra'ufu, sunan Allah Ra'ufu. Kai duk sunayen Allah in dai banda Allahu in ka kira annabi zai iya ɗauka sai Rabbu. Ku gode wa Allah da Allah ya annabi Muhammadu haka. Bayan ya yi ta haka komai na shi yayi daban, garin shi ya fi kowane gari. Ba wani garin da Allah ya ce man dakhalahu kana aminan sai garin manzon Allah. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Ko?
Sunan fi ayatun bayyinatun maqam Ibrahim man dakhalahu kana amina. Kaga garin annabi daban yake, yayi littafin sai fi kowane littafi. Duk littafin Allah da ba a haddace su, da Qur'ani ya zo saboda na annabi ne. Allah ya ce wa laqad yassarna al-Qur'ana lizikr fa hal min mudakkir. Ba ma haddacin at-Taura, ba ma haddacin al-Injila, saboda annabin su ba Muhammadu ba ne. Sannan Allah subhanahu wataala ya sake cewa ma faranna fil kitabi min shay, duk abin da ba gani alqur'ani ba baka iya ganin sa ba ne, yana nan an kawo shi, kai ne bai sai gani ba, ba irin ka ba zai iya gani ba. Saboda haka in ka karanta alqur'ani, Fatiha ɗin nan, ka karanta Taura da Injila da Zabura, ilimi tara ne. Alhamdulillah tauhidi, rabbil alamin sallah, arrahman zakka, rahim azumi, maliki yawmiddin haji, iyyaka na'budu shari'a, iyyaka nasta'in haqiqa, ihdinas siratal mustaqim addu'a, siratal ladzina an'amta alaihim kissa, ghairil maghdubi alaihim waladdallin da wa'd wa wa'id. Ya kan abun kenan in ka karanta Fatiha, ka karanta Taura, ka karanta Injila, ka karanta Zabura. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala da ya shi a Makka, kara ɗauka cewa ya samu daraja fiye da annabawa duk ya yi shi a ɗakin Allah. Allah ce bari ku gani, yanzu ka kai matsayin Ahmadu shekara 53, to tashi ka koma wancan ƙauye wasu sunan shi Yasriba. Da ya koma Yasriba mai ya zamo? Da annabi ya koma, ya tashi daga Yasriba ya zamo Al-Madinatul Munawwara, a Madina garin haske. Sai ya zamo duk abin da Allah ya maka ya yi wa Madina, saboda annabi ya sauka wurin da ƙari. Me ya ƙari? Manzo Allah ya ce duk wanda ya sallah a masallacin Makka yana da lada 2000 irin na gare su, an Madina kana da lada 1000. Amma ƙarin shi ne duk wanda ya sallah 40 a masallaci na, kutiba lahu bara'atani, bara'atun minan nari wa bara'atun minan nifaqi, wanda babu shi a Makka. Dan Annabi Ibrahim an ce je gina Ka'aba, ya ce rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytikal muharram waj'al af'idatan min nas tahwi ilayhim warzuqhum min as-samarati. Allah ya ce Annabi Ibrahim, kana ta mun magiya cewa an zaunar da mutanen ka wurin da masu rotuwa, nemo ɗaifa a yanko masa daga Sham. Aka ɗebo dausayi aka kawo masa, yana ta murna, yana ta murna, yana cewa ba su bi rasula. Shi ko annabi aka ce kai ka wuce a ɗebo maka duniya, sai dai a nemo maka lahira. Ma bai da kabri wa mimbari rawlatun min riyalil janna, tsakanin kabari na da raula na da kabari na da mimbari na aljanna ne. Yanzu nan in kana son ka je ka shiga aljanna, je ka Madina. Kana shiga raula me kake ji? Kanshi iri iri, daban sanyi, daban natsuwa, daban ya daɗe sai ka ake gedi saboda me? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk nau'in girmama wanda zaka yi wa annabi, Allah ya ƙirga ka. Ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ya dai ɗauki sunansa ya hada da nashi, wanda bai son tarayya amma bai son ya kira shi ma Annabi Muhammadu, ya kira shi inda yake, ba wanda ya taba zuwa inda Allah yake sai Annabi Muhammadu. Annabi Musa ma yayi karambani, ya ce rabbi arini anzur ilayka. Allah ya ce lan tarani walakin anzur ila jabal fa idza istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu jabal ja'alahu dakkan wa khalla Musa saqiya. Tara annabawa, ya zama imamul anbiya wal mursalin. Sai gashi a saman farko, mutanen saman farko suka tare shi suka yi maulidi, na biyu ma suka yi maulidi, na uku suka yi maulidi, na huɗu sai gashi a wajen Annabi Ibrahim. Ya je gaida kakansa, yana murna, yana cewa marhaban bil waladi salih wa bin nabi salih. Yana murna ya wuce, sai ga mala'ika yana cewa kai ka nemo rage a rage biyar, to ma ka nemo rage a rage biyar. Har Allah ce kai da yanzu dai a je biyar ɗin lada 50 saboda kai Annabi Muhammad rahamarka ya Rasulullah. A je a kai shi aljanna, ya ga abin da yake cikin aljanna. Ya ce na ga aljanna ko ina sai ga kafan ka Bilal, ya kai ka riga ne. Ya ce ya Rasulullah, alola da ke kullum dai alola sai na fila. Ce na ga kafan ka a ko ina aljanna. Kai ko Aliyu, tsakanin gidana da naka gidan Annabi Ibrahim ne alaihi salam, banda annabi wake wannan. Ya dawo duniya a wannan rana, kuma rahaman Allah ya sauka masa da Alƙur'ani a shekara 23 don mu samu rahama. Annabawan da ya sauka masu da ba yadda za su ce ma Allah ya rage, amma Alƙur'ani shekara 23. Idan mun ga wani abu mai tsanani sai mu ce Allah dan rage wannan, dan rage wannan. Kuma Allah ya ce wattaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum, ku ji tsoron Allah gaskiya tsoron sa. Sai Allah ba za mu iya ba, ba za mu iya. Ce to fattaqullaha masadatu, yanzu ku yi yadda kuka iko. Idan an ce ku je yaki Idan kuna mutum 10 za su rinjayi mutum 100, mutum 20 da Allah suka ce kai Allah ya yi mana nauyi, ya ce al'ana khaffafa Allahu minkum, yanzu Allah ya sauke muku, iya kun minkum 20 salibina yi dubu da mi'atayn. Haka dai Allah ya yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan mace ta zo gaban manzon Allah lokacin da dalilin saukan qad sami Allahu qawlan lati, don kusan rahamar manzon Allah, ta zo wajen manzon Allah ta ce ya Rasulullah, mijina fa yau ya yi ɓanna, ya ce da ni uwarsa. Manzo Allah ce kin sako? Ta ce a duba ne ban sako ba ya Rasulullah. Ta ce ai ban san abin da zan ce ba ke wace in ne sako. Sai da fito ta ce Allah to a dube ni ba, Allah a dube ni, wai wanda mijin nawa ni na zama tsumma ya zama kwarkwata, ba a raba mu da juna, amma ya ce wai mun rabu. A'a, ni ne Allah ya ce kin rabu. Ta ce Allah a kawo magana, Allah ya kawo magana. Nan da nan Allah ya sauka maganar nan ta qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Wannan shine Annabi Muhammad. Ala kulli halin, alqur'anin nan da muke hannun mu yanzu wai ba tsohon yayi ba ne, da mu ake magana. In ka ji innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdaus, da kai ɗin nan ne yanzu ake magana, ba kar ka ce wai tsohon tarihi. In ka ji innal ladina kafaru la ilaha illa huwa jahannama, kar ka ce haka nan, ba da wani ba ne, da mu ne. Ka ji an ce innal munafiqina fi darakil asfali minan nari, da mu ne. Me munafikai suka yi aka kai su wuta? Kin manzon Allah ne kawai, ba wai rashin sallah ba. Ai sun yi sallah, don Allah ya faɗi irin sallar su: idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Ba zakirai a cikin su, shi yasa suka samu azaba haka. To na kama gode wa Allah darajojin manzon Allah. Sai Ibrahim ya hutar da mu, ya ce za qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litan sirra ba ce shi na ta da shi Muhammadu Abdullahi gairu mushabbihi bihi basharun marra zalika sabbihi. Saboda haka idan bai alwarra ya zo ce wasu ila zati ba shi ta min sharafi, wasu ila qadrihi ba shi ta min izabi, law nasibar qadruhu ayatuhu inma ayatuhu min adali sallam Muhammadu sayyidul kaunaini wa saqalaini wal fariqaini. Saboda haka jama'a, ma'anar maulidi a girmama wanda Allah ya girmama. Duk girmama wanda za ka yi wa annabi, Allah ya riga ka. In ka ce Allah ya kare annabi, Allah ya ce wallahu ya ci maka mai nasi. In ka ce Allah ya kara ma annabi daraja, ya ce wa rafa'na laka dhikraka. Idan ka ce za ka mai annabi raddi don an zage shi, Allah ya riga ka, ya ce wala tuti kullu hallafi mahinin hamazin bashayin bi rabibi manna'in lil khairi mutadin asim. Idan ka ce ma annabi mai haƙuri, Allah ya riga ka, bai ma rahmatu min Allah laka lahu walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu laka. In ka ce ma annabi kai afu, Allah ya ce fa afanu wa shawirhum. In ka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam kai kyauta, annabi ya ce ai ni ne uban kyauta, don Allah ya bani ni ko zan baku, wala sawfa ni ka rabbuka masallaci ba mai shiga a wuta a cikin ku. Saboda mu Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tun da annabi ko ya fi kowa, ku ma ku fi kowa. Komi na annabi na daban ake bashi, tun da ya fi daraja to ku ma ku zama kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi wa kadhalika ja'alnakum ummatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Mu ɗin nan sai mun gama shiga aljanna sannan ya ku bayin su zo. To ku shiga da sauƙi, to ku so ni kawai. Man ahabbani kana ma'i fil janna. Wani ya zo ya ce manzon Allah mata sa'a, yaushe na tashin kiyama ya Rasulullah? Ya ce haba malam, haba. Tashin kiyama da mu ma annaba muke tsoro, mai kai tanadi? Ce ina son kai. Ce ka gama tanadi, ka gama gani. Almar'u ma'a man ahabba. Mutum yana to a taƙaice, idan ka ce za ka aljanna da aikin ka, wallahi ƙarya kake. Ba ka da wani aiki da zai kai ka aljanna. Ka ce wala anta ya Rasulullah, aka ce har kai? Ya ce illa an yatagammada lillahu bi rahmati. Wa ya rahama? Wa ya rahama? Ba Annabi Muhammad ba. To kana tsammani za ka shiga aljanna banza ne haka kawai ba su Annabi Muhammad? To da mu gode wa Allah. Fa'idar yin maulidi kenan. Idan mun dawo soyayya, babu wani abun da za ka so shi so iya so wanda bai da iyaka sai Annabi Muhammad. Wasu suna cewa wai an yabi annabi har ya wuce iyaka. To ni har yau ina neman wanda zai nuna min iyaka. Idan mutum ya ce ka wuce iyaka wajen yabon annabi, to ya nuna mana iyaka. Sai ba Allah ya bari kun gama yabo ne irin su Hassanu Sabitu su ce wa ajmalu min kalam tara qad ayiru wa hasan min kalam da ni yawo. Matansa Aisha ta ce Muhammadu kullu husn min husn min jinsi husnihi wa ma husnu kullu husn illa Muhammadu, Muhammadu ma ahla shama'ilahu wa ma ala hadisa ma hadithu Muhammadu. Idan wani ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa abu ya yi su kalgama wa waji su bani da tara shi kai aka yabe shi, aka yabe shi. Allah ce ko gama to ku ja baya, wa innaka la ala khuluqin azim. An gama yabo gaba ɗaya. Duk wani yabo da zaka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi masa. Idan ka ce wai kai zaka ba Annabi Muhammadu kariya ne, bahinan kenan. Yanzu da sha'irai suna ta harraka mutane, suna ta harraka mutane, daga ce Allahu akbar.
Komi da lokacinsa, komi da lokacinsa. Da yadda muka taso alburda ake yi da hamziya da tabi'a, ba hayaniya. To duniyar da ta zama zamanin hayaniya, Allah ya ce a san annabi da hayaniya din. To ba haka ne ba? Dama wa annabi la ya salli wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya ga jalilan ya uja bil muhazabi wal adab ya alfa bihi musa ya ga bihi bana da idan ba haushe zo ce ina ƙaunar mai son ka Muhammadu ko ya aure ɗayan matana, ina kyamar mai ƙin ga Muhammadu ko shi ya mini ragon suna. Da banka rasulu a nan da ya yake ba roba ba da ɗan dama na ko da ya banka rasulullahi har aka sa mini sabon suna, aka ce mini Alhaji tun ban je ba, tun da ya banka ya zo sirba na riƙa jin kunya hukunsa wata kila yana da gajeren kwana har sanadin ya yau sunan ka na zo suna na ga babba ɗan ka Aliyu mun kuna ya juya suna na goya masa wa fatattaka gunki baban Fadima ga hannuna irin da da kenan. Amma yanzu sai ka ji tom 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 tom. Sai ka ji to in ba yi haka ba mutane ba su gane ba, saboda zamanin hayaniya ne, sai a yi hayaniya da sauransu. Amma duk rigiman malami ba zai ce kiɗa in ya ce halal ne ko ya ce haram, a'a, ai me ta kunsa, ai ba kiɗa ne haram ba, me kiɗan ya kunsa shi ne haram. Kamar rawa, idan ka tashi kana ta rawa kana ta rawa tun safe har yamma, an yi sallah kace bari in je sallah in dawo, baka zagi kowa ba, baka ɓaci kowa ba, me laifin ka? In kana yi ganga ka dinga kararau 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 kararau, baka zagi kowa, mai laifin ka? Abin da yake jawa kenan. Da malaman mu da ka kawo irin su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu da za su dawo in sun ji karo suka ce ya Muhammadu, ce to abin ba sai ya ƙyale to zai da za a yi. To daga mu gode wa Allah, son annabi shine sirrin mu. Kuma wallahi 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 duk mutumin da ya je lahira ban son annabi ya kaɗe. Wallahi duk wanda ya koya maka son annabi ya cuce ka, kin annabi ya cuce ka. Domin me za ka me wai me ne ya sa ka ƙi annabi? Duk Shehu ya ce duk wani dalili da zai sa a so wani halitta yana tare da annabi Muhammad. Kakan so mutum don kyau, duk duniya wa ya kai shi kyau? Kakan so mutum don kyauta, duk duniya wa ya kyautarsa? Mutumin da zai ba da raƙumi 100 ya ƙara 100 ya ƙara 100 a lokaci ɗaya. Mutumin da kyautarsa zai wuce duniya ce na baka aljanna. Abubakar na baka aljanna, Umaru na baka aljanna, Usman na baka aljanna, Aliyu na baka aljanna, Talatu na baka aljanna. Aikin su ne ba soyayya ba ne. Kai ma soyayya ta wuce ice ne ma yake kuka don begen annabi, banda wawa ice yayi begen annabi balle kai. Manzon Allah na zama akan icen ice daina aka yi masa wurin huɗu ba ya koma yana huɗu ba. Ice a cikin mutane aka daina kuka kamar jinjiri. Manzon Allah ya zo da shafan kansa, yi shiru yi shiru, me da me kace ya Rasulullahi kana zama a kai na ka daina. Ai dole ya kuka. Na ce ya haƙuri, me kake so? In kai ka aljanna ko in maka addu'a kai? Ya ce ai mu a kai da aljanna. Ya ce shiga aljanna to a duniya. Wai dutsen Uhudu yana sallah? An ce yayi? An nuna masa? Amma me yasa annabi ya ce Uhudu jabalu yuhibbuna wa nuhibbuhu jabalun min jibalil janna? Banda wawa dutse ya so annabi ba sallah ba annabi ya shiga aljanna sai kai. Akwai ya maka son annabi kyan annabi don wai kar ka so annabi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce khairul hadisi alquran wa sharrul hadisi muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. Wai a koya maka kin annabi, wai abin da annabi bai ba. Wallahi duk duniyar nan ba inda annabi ya ce abin da ban yi ba kar ku yi. Allah ba zai ce ba ma ta kuma rasul fa wa man hakum anhu anhu. Annabi ya hana shi ne hujja. Idan ka ce abin da annabi bai yi ba, zauna mu yi karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam littafi nawa yi? Littafi nawa yi? In ka ce mana na gani a cikin Sahihul Bukhari, annabi ya san Buhari? Ba ya san Buhari ba sai bayan annabi da shekara 150. Ko na gani a sittu siha, Annabi ya ce akwai shi ingantattu. Annabi ma bai taba ce magana na akwai sahihi akwai da ba sahihi. Ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan ban je wuta ma kare ne wurin zama, ya je samu wurin zama ya zauna. Saboda kar a yi ma annabi ƙarya ne, malamai ne suka yi wannan biɗa. Suka zauna, ya za a gane annabi sahihi ne, wannan kaza ne da sahihi. Yanzu watan Ramadana na kamawa, waye ce annabi ya yi tafsiri a Ramadana? Ko taɓa ji annabi ya yi tafsiri a Ramadana? Akwai majalisar da tafsiri annabi ya yi a lokacin bayan annabi? Akwai tafsiri? Abubakar ya yi, Umar ya yi, Usman ya yi, Ali bai yi. To ashe yin tafsiri ba biɗa ne, biɗa ne a nan bai ba, a nan bai ba. Amma da tun da Alƙur'ani Ramalana watan shi ne, shahru Ramalana alladhi unzila fihi alquran, don haka Alƙur'ani a kusa. Idan har za a raya watan azumi don an saukar da Qur'ani a cikin sa, to wani dalili ne ba za ka raya watan da wanda ya zo da Alƙur'anin ba, Annabi Muhammad? A ce dole ne ka raya watan ka faɗa annabi. Duk abin da za ka faɗa a kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi ka rage, Allah ya riga ka. Saboda ka mu gode wa Allah da Allah ya mana ni'ima irin wannan. Allah yana son mu ne, yana son mu. Dama Allah ya ce sunnatu min al-awwalin wa sunnatu min al-akhirin. Inda Allah bai san mu sai bar mu da hayaniya. Amma ya san idan mun je lahira, halin da muke ciki yanzu, in ba sha ba sai an ci duka. Saboda haka aka ce ku so annabi. Saboda haka mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Irin wannan taro taro ne na alkhairi, kuma ina kira duk wanda ya zo maulidin manzon Allah to ya ɗauka ya zo wata irin makaranta babba, jami'a, wanda wani karatun ba za ka taɓa jin shi ba, karatun ka ba zai kai ba har abada. Amma idan ka zo wajen malami maulidi, wani abin ma malamin a lokacin ba bai kai Annabi Muhammadu ba. Idan ka girmama shi, ka girmama kanka, Allah zai girmama ka. Ka ɗauki soyayyar annabi, soyayyar annabi, so kuma na iyaka, ba so a gaba. Idan za ka iya zama Abubakar, in ya ga mutuwa ya ce da ka ta mutu kafin ka mutu, ka zama. In ba za ka iya ba, ka zama dai Umaru da an taba annabi ya kai duka ya ce da ani azrubu unuqahu. In za ka yi kai irin na Usman wanda yake ba da kuɗinsa duka don Annabi Muhammadu. In ko ka yi irin na Sayyidina Ali wanda zai kwanta wajen shimfiɗan manzon Allah ya ce ya kashe ni ma sadu a lahira. Ko ka yi irin wanda suke ba da kuɗi, ko ka yi irin ma na shahadanmu sai Ibrahim cewa yake za sara hayrun nasu sun tuwara wa yi halla yawman bal masiru ba'i. Saboda haka mu kwaikwaya, mu girmama manzon Allah, Allah ya girmama ka. Ba wanda za ka girmama ka manzon Allah, Allah ya girmama ka. Ba ka ganin ko masu yaban da mutum zai fara yabo mai da hikima, amma yana fara yabon annabi sai Allah ya buɗe ƙwaƙwalwa, saboda ya yabo wanda Allah yake so, shi ba sai a yabe shi. Shi Ibrahim da ya yabi manzon Allah, ba a yabe shi ba? Ba a yabe shi ba? Ai ya yabe annabi, ya yabe annabi, sai an ga ce kai ma sai an yabe ka. Idan ya ce wa kullum wa lailahu wa barhama mubtalan bi hubbi rasulillahi, kowa yana da lailansa. Majanunu Laila karewan so kenan, wanda ya so matan Laila aka hana shi, ya je katangan gidan yana shafa, yana neman albarka. Aka ce me yasa kake shafan katanga? Ya ce saboda albarkar Laila da yake ci. Amurru ala diyari diyari Laila uqabbilu zal jinani wa zal jinana wa ma hubbu diyari shagafna qalbi walakin hubbu sakana jan. Sai Ibrahim ce ni a son annabi na fi haka hauka, ni na ma dan dole in zamo ni ne mashayi to zalin manzon Allah, na yi burin ya zama ni ne modan manzon Allah, na yi burin ya zama ni ne takalmin manzon Allah, na ni ne zamo shi ne matashin manzon Allah. Kuma ya kan gaskiyar su kenan dake da yi haka Allah ya ce kai ma dole a so ka. Ba so shi ba, ba so shi ba, ba yabe shi ba, waye ba shi ya ce a yi maulidin manzon Allah irin wanda shi sun a duniya. Ya yawon duniyar da ya ce yadda ake girmama sarakuna ake girmama, to manzon Allah a girmama shi a wajen shi. Duk duniya ta ɗauka, duk duniya ta ɗauka. Da gidan shahanai da malamai ake maulidi, yanzu ka isa ka sani. Kuma wasu Allah yana so abu sai turo maka su ce ba kyau, Allah ce yanzu za ku ga kyau. Kafin a ce maulidi ba kyau ba a yi haka, amma tun da wasu ka ce ba kyau gida wani, Allah ce za ku gani kuwa, za ku gani. Yau ka isa ka ce ga wanda yake maulidi? Haka Allah yake, idan yana so abu sai turo wakiya, shi ke nan sai a dinga wanke shi kamar kwalle. Idan kana so ya kyau, sashi a wuta.
Idan aka sa shi aka koɗe shi ya girma. To kullum ana ce mana ba kyau muna ƙara haukacewa, ana ce mana ba kyau muna ƙara haukacewa. In ka yi waƙa a ce kai wannan mahaukaci ne, gobe sai wani mahaukaci ya fito. To in dai hauka na annabi ne ya saka ne 100,000 na bari da zama ba ya ba mu gaba ba dama da hauni sai zikiri ba kasma fisguru haka ne ba gobe ba ne. Ya ce haukan mutu gudu da wani har dai ga kutu kan da ba zikiri. To daga ba zan tsawaita ba, akwai masu magana da yawa. Dama na zo da cika alkawari, kuma na ga ku na ji daɗin taron da sauransu, kuma wallahi taron nan yana da albarka. Jikan manzon Allah shi ya fara zuwa nan, jikan manzon Allah, jikan Shehu Tijjani ya sharafa abu shi ya zo ya zo shi kawai ya ga muku wani. Kuma wannan masakun bayan da za a ce rahama ba zai sauka ba, bayan da za a yi a ce mutum 40 al'umma annabi sun samu ba da aljanna ciki. To na ga gode wa Allah, Allah ya saka mu wanda ya wannan taro da alkhairi, abubuwan da ya kashe Allah ya bar masa, duk wanda ya farin ciki da shi Allah ya sa mishi farin ciki a rayuwarsa, duk wanda yake bakin ciki ya je can da bakin ciki shi Allah ƙara masa bakin ciki, muka Allah ƙara mana ci gaba, ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Samari ai ta himma, ai ta himma irin wannan, a so annabi, a so annabi shine kadai mafita. Maganar da ƙarshe da zan cika shine ku dubi abu guda biyu, aikin ibada duka da Allah ya bayar ba wanda ya ce yana yi. Allah ce ku yi sallah amma bai ce yana sallah ba, bai ce yana azumi ba, bai ce yana zakka ba, bai ce yana haji ba. Kuma duk waɗannan ya sa sharuɗa, sallah akwai sharaɗi, zakka akwai sharaɗi, hajji akwai sharaɗi, amma da ya zo ambatansa bai sa sharaɗi ba, bai sa lokaci ba, ya ce faskuruni, me ladan zikirin ka ce ni ma ambace ku shi ne ladan faskuruni azkurkum, ba lada kenan, ya wuce lada ne. Idan aka zo wajen salati annabi ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu, shi ma ba lada, sai dai kai wa annabi 10 Allah ya maka 100, in kai wa annabi 100 Allah ya maka 1000, annabi ce in ka mun 1000 kafada na da naka za su shiga aljanna, kaga shi ma ya wuce lada. Da aikin Allah da aikin annabi babu lada, sai Allah dai kawai yake sakayya. Idan ka ce Allah kai wa annabi salati bai kai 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 kenan. Allah ce kai wa annabi salati sai ka koma mishi Allahumma salli, ai ba kan ya fi ƙarfin bakin da ne Allah kai ka ce yi to na koma wajenka. To a nan abin da nake so a gane, mun shiga salatin manzon Allah. To bari ya zo wajen manzon Allah ce ya Rasulullah, wai Allah ya ce a maka salati guda nawa ya ce a yi? Ya ce to yadda duk ka iya. Ya ce to kasa rayuwa na uku maka kana. Ya ce ka da ka kyauta amma ka ɗan ƙara ya fi. Sai ce ya Rasulullah, zan kasa biyu maka salati rabi rabi ya sha ni na. Annabi ce ka yana da kyau da ka ƙara da ya fi. Ya ce a har yanzu bai saba? Ya ce a ban ce bai saba, ni ina so ne ka ɗan ƙara ne. Ya ce zan kasa uku, kashe biyu maka salati. Sannan ya yi? Ya ce yana da kyau da ka ƙara da yafi. Ya ce ya Rasulullah, duka dai rayuwar kan maka salati. To in ko ka kai haka damuwar ka ya yayi, buƙatar ka ta biya. To wa yake son damuwar sa yayi? Salatin annabi. Wa yake son buƙatar sa biya? Salatin annabi. Salatin annabi ya fi komai, ba wanda zaka kira sunansa gaban Allah ya saurara ya ce me kake faɗa sai annabi Muhammad. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن الزاكي السابق في جميع الأسماء والأسماء والصفات. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وروح الأرواح وعين الوجود ملك صلاة الله تعالى دون المقدر لك الفاتحة.
Allah ya saka alkhairi.